Mai tambaya ta gaba ita ma ta ce tana neman addu'a da kuma shawara. Ta ce ta gama makaranta, amma iyayenta sun matsa mata wai ta fito da miji. Ta ce wallahi ko saurayi ba ta da shi. Ta ce tana cikin damuwa, ita kaɗai ta san abin da yake damunta. Cikin azumi ta ce kullum sai ta yi kuka, har ji take ma kamar ta kashe kanta. Sannan take cewa duk saurayin da ya zo wajenta wai sai ya nuna sai ya taɓa ta, ita kuma ba za ta iya ba. Ta ce tana cikin kunci, tana cikin damuwa, har ba ta son fita. Tana buƙatar a taimaka mata da addu'a da shawara.
Allah sauƙi.
Pressure ta ko ina.
Wannan al'amari ya munana. Kullum na sha faɗa a karatu, ba daidai bane abin da iyaye suke su matsanta wa 'ya'ya cewa wai ki fito da miji, ki fito da miji. Mijin nan fa ba yalan bello bane fa, mijin nan ba a tasha ake ɗaukan sa ba, mijin nan ba a wheelbarrow ake kasa shi aje a siya ba fa, mijin nan ba a kasuwa ne ake zuwa aje a taya shi, mijin nan Allah ne yake kawo shi. Ya ku iyaye, ku ji tsoron Allah. Ba daidai bane iyaye ku zo ku ritsa 'ya'yanku sai kin fitar da miji, in baki kawo ba kaza kaza. Yanzu ina jin satin da ya wuce ne, ko ban sani ba, ko ni fatawa ne khas aka kira ni, wata mata ta kira ni, ta yarinya ta kira ni, ta ce ubanta ya ce mata daga nan zuwa babbar sallah in bata fitar da mijin aure ba, ya ce kin san yadda ake sadakar ƙarago ko? Ta ce ta sani. Kin san yadda ake sadakar kuli-kuli ko? Ta sani. Ya ce to wallahi kuli-kuli sai ya fi ki daraja, sai na sadakar da ke kamar yadda ake sadakar da kuli-kuli. Yanzu dan girman Allah, daidai ne uba ya faɗa wa yarsa wannan? Ba daidai bane, kuskure ne. Wannan ta sa kuke sa 'ya'yanku su je su kwaso muku mazajen da ba alheri bane gare su. Duk matar da ko duk yarinyar da Allah bai bata miji da wuri ba, a yi haƙuri, a saurara, a jira, Allah zai kawo. Yanzu wannan baiwa Allah ta gama makaranta, gashi nan tana ta sallah da Ramadan, tana ta azumi, Allah bai kawo mijin auren ba. Kuma an zo an ce dole sai ta kawo. Kuma Allah ya jarabe ta, masu zuwan 'yan iska ne suke zuwa mata. Haka wata ta yi min fatawa, take cewa ita ma ita ta ce fa masifan nan ta dame ta, in dai za a zo neman ta to mutumin banza ne yake zuwa neman ta. Ma'ana wanda zai zo neman ta to sai ya nemi sai ya yi lalata da ita. Kuma wannan shine abin da yake faruwa yau. Mutane ba sa tsoron Allah. Maza, ya kamata ku ji tsoron Allah, ya kamata ku kiyaye, kuma ku rinka tuna cewa za ku haifi 'ya'ya mata. Sai mutum ya zo neman yarinya, kawai abin da yake targeting, abin da yake nufi, abin da yake kai hari kanta shine ya zai sadu da ita, ya zai lalata mata budurci, in bazawara ne ya zai kwanta da ita, ya zai kaza da ita. Wannan haramun ne, ba daidai bane. Da haka ke shawarar da zamu baki, ki ci gaba da addu'a da roƙon Allah, Allah ya baki miji na gari, salihi, dan ƙwarai. Ki rabu da wannan maganar da babanki yake faɗa miki ta takura miki. Kar ki je ki kwaso mijin da zai zama miki bala'i. Ki ci gaba da bashi haƙuri, ki ci gaba da bashi haƙuri, ki ce baba ai haƙuri, Allah bai kawo ba, Allah zai kawo. Sannan duk namijin da ya zo yake neman ki zai lalata da ke, ki kore shi. Duk yarinya budurwa ko bazawara, duk wanda ya zo neman ki zai taɓa ki ko zai lalata da ke ko zai ɓata miki budurcin ki da yarintar ki, to ki kore shi. Kar ki sake fitowa, ki daina sauraron sa. In zai iya ɗaukan wa'azi da nasiha, to ki masa nasiha ya ɗauki wa'azi da nasiha. Idan bai zai iya ɗauka ba, to ki kore shi, ki sallame shi. Allah ya shiryar da su, ko kuma Allah ya ba ku yadda za ku yi. Ku mu yi addu'a wannan yarinya, Allah Ubangiji ya bata saurayi ma'auri.
Amin.
Allah ka bata mutumin ƙwarai, mutumin arziki.
Amin.
Ya Allah, ka sama mata mijin aure na arziki na ƙwarai.
Allahumma
Ka bata mai tsoron Allah, ka bata mai takawa.
Allahumma.
Kuma kamar yadda muka faɗa, ƙofa dai a buɗe take. Irin wannan idan kun turo irin wannan, ku rinka hada da lambar waya. Watakila a cikin bayin Allah nan da suke sauraron mu ko suke bin wani, shi kuma yana nan a matse, yana so ya samu mutum mai kirki.
Suna nan ma da
To suna nan da yawa. To idan an bincika an tabbatar da ingancin ki da ingancin sa, sai haɗa ku aure insha Allah ta'ala. Allah ya sa mata albarka, ya sa mana albarka.